Faɗi a mace ne ko a raye?
Eh, wato cewa aka yi a Jona ya shafe kwanaki 3 wato a cikin kifi.
Kwanaki 3 da dare 3 aka ce, kar ka dinga yankewa.
Eh, haka ne, kwanaki 3 ne wato da dare 3 a cikin kifi.
Ya ce kuma haka ɗan mutum zai kasance kwanaki 3 da dare 3 a cikin ƙasa.
Eh, haka 3 a ƙasa.
To tun da Jona yana raye, don tabbatar da maganan Jesus, shi ya Jesus ya kamata ya kasance.
Eh, abu mafi muhimmanci nake gani tun da ya kwanaki 3, ina gani hakan kuma ya cika ka'ida. To ai maganan ya yi daidai.
Maganan ya ce yadda wato Jona ya yi, to ya Jona yake, yana raye ne ko kuma yana mace?
Eh, yana raye ne yadda aka faɗi.
To kaga Jesus ma ya kamata yana raye ne. Wannan abu ne mai sauƙin fahimta. Me yasa kake so ka dinga taka sawun shi ɗan ne kan? A sauƙe, tunda ya ce Jona yana raye ne, to Jesus ma ya kamata a ce yana raye ne. In ka ce Jesus ya mutu wato a cross an ne shi, to kuma kana nufin cewa Jesus ya yi ƙarya ke. To haka zai nuna shi ba mutumin Allah ba ne kenan.
To na ga bayanin annabtan ya ce wato Jona zai yi kwanaki 3 ne ba a wato a cikin wannan kifi.
Cewa aka yi kwanaki 3 da kuma dare 3, me yasa kake yankewa ne kan ɗan? Ya kake yankewa ne ɗan uwa, ko baka fahimci turanci ba ne?
Eh, to haka ne, kwanaki 3 ne da dare 3.
A to hakan yayi kyau sosai.
A to amma Dr. Zakir na a ɗan dakata, ɗan dakata mun ina zo.
Shin tambaye ka, ka karanci Bible, a wani rana ne aka gicciye Jesus a wannan cross ɗin, wani rana ne?
A ranar Juma'a ne.
A ran Juma'a da yaushe, yaushe aka saukar da shi?
A da daddare ne.
Eh, haka ne, da daddare ne, da daddare ne. To da yaushe ne aka sa shi a sabatikan?
Ina ga da daddare ne.
Eh, da daddare ne, daidai ne. Da yaushe aka ga ba kowa a kabarin? Yaushe Mary Magdalene ta ga ba kowa a cikin kabarin?
A ran Lahadi.
Ran Lahadi da yaushe, da safe ko da yamma ko da daddare?
A ina tsammani da daddare ne.
A'a, da safe ne.
Ran Lahadi da safe.
Haka ne.
Eh.
To da za ka ƙirga ranar Juma'a da daddare yana cikin kabari, kaga dare ɗaya kenan. Ran Asabar da safe kuwa kaga kwana ɗaya kenan. A kabarin dare ɗaya rana ɗaya kenan. Ran Asabar da daddare yana nan, kaga dare 2 da kwana ɗaya kenan. Shin dare 2 da wuni ɗaya daidai yake da dare 3 da wuni 3?
A zahiri ba daidai ba ne.
To a zahiri me yasa kuke so ku karyata ɗan aikan Allah Jesus tsira da amincin Allah, uzu billah? To ku a bayanin ku kenan kuna neman ku karyata shi.
A amma ranki daɗe, ni ina gani a fahim.
A'a, a'a, fahimtanka zai iya sawa a zargi wato ma'aikin Allah ɗan aika kuma masoyina tsira da aminci. Ba na so wani ya zargi ma'aiki kuma ya kira shi makaryaci. Ko kana so ka yi wani bayani, kana da dama.
A saboda ni ban ga wani dalili da za a ce wai muna ƙarya akan cewa wai an gicciye Jesus ba, ban ga wani dalili.
To ku ne kuke yin ƙaryan ba ni ba, amma shi Kur'ani ya faɗi gaskiya ƙarara a fili a bayyane, ba a gicciye shi ba, ba a kashe shi ba. To a bayanin Bible ɗin ma an ce an gicciye shi ne, ba a ce ya mutu ba. Crucifixion yana nufin mutum ya mutu wato a gicciye.
Crucifixion.
To amma kalmar da aka yi amfani da shi shine an sa shi a cross ɗin amma kuma bai mutu a gurin ba. Wato crucifixion.
Crucifixion. It's
To da ya mutu a nan za a kira shi crucifixion, amma tunda bai mutu a nan ba ana kiran shi crucifixion. To in ka karanta Bible, a Bible ɗin ma Jesus Christ tsira da aminci bai mutu a wannan gicciyen ba. Idan ya mutu ya yi ƙarya kenan. To da ku kira shi maƙaryaci har goma ma ku kira shi yadda muke kiran shi wato ɗan aikan Allah. Kuma kaga bai dace da hakan ba, abin da kake faɗi wannan koyarwa ne wato na coci, na shugabanninku. Kai ka fi son bin koyarwan shugabanninku da akan ka bi aikan wato ɗan aikan Allah. Wato kai a gurinka koyarwan coci ya fi koyarwan wato da yake cikin littafin Bible. Domin riƙo wato da koyarwanku na coci har kuna kiran Jesus Christ wato maƙaryaci. Ba na so wani ya kira manzo na maƙaryaci, ɗan uwa. Shin kana fahimtar Turanci?
Eh mana, ina fahimta sosai.
To ya kamata ka yarda cewa Jesus Christ yana nan a raye. Kuma Jesus ba a gicciye shi ya mutu ba, komai tunani ne kawai. Kai abin da kake faɗi koyarwa ne na coci ba na Bible ba.
To amma na ce saboda kana ganin kawai don mu ce an wanke zunubanmu shi yasa za mu yi ƙarya akan cewa mu Jesus ya mutu a cross.
To wai ma a ina ne Jesus Christ ya ce zai wanke wa mutane zunubansu? Ka yanka mun aya ko da guda ɗaya. Ko ka gwada mun a cikin Bible inda Jesus Christ yake shi Allah ne ko ya ce a bauta masa, ba inda ya faɗi haka. To a taƙaice ma abin da Jesus yake faɗa a cikin Gospel of Matthew wato Sura na 5 aya na 17 zuwa na 20.
Dole sai ayyukanku masu kyau sun zarce na wanda suka gabace ku, in ba haka ba ba za ku taɓa shiga mulkin Allah ba. To kaga in kana so ka shiga aljanna dole ne ka bi dokokin da yake cikin wannan tsohon alkawarin Bible ɗin.
A nan gani.
To asalin Injila ya ce Allah ɗaya ne, bai ce wai uku a ɗaya ba, kuma ya ce Allah bai da siffa kuma bai da gunki, amma duk da haka a guraren bautanku ana bauta wa gumaka kuma ana zana siffan wato surar Jesus Christ tsira da aminci, kuma an faɗa a fili akan cewa da wani mutum ya zo gurin Jesus tsira da aminci a Gospel of Matthew Sura na 10 aya na 16 zuwa na 17. Da mutumin ya zo ya samu Jesus Christ sai ya tambaye shi cewa shugaba, menene zan yi in samu wato in samu rayuwa na ingantacce na har abada? To sai Jesus ya fara bashi ansa da cewa me yasa kake kira na God? Ba wani God sai dai shi ɗaya, wannan Allah wato wanda yake sama. Ya ce in kana so ka shiga mulkin Allah sai dai kawai ka bi dokokin Ubangiji. Kaga bai ce masa ya imani da shi akan shi Allah, bai kuma ce masa zan mutu a cross in wanke zunubanku ba. Wannan kuma koyarwa ne wato na wani wanda ake kira Paul. Ba koyarwan Jesus Christ ba ne, koyarwan Paul ne da ya faɗa a Corinthians. Paul ne ya yi wannan bayanin, babu inda Jesus Christ ya faɗi wannan bayanin. Shi cewa yi in kana so ka shiga aljanna sai ka bi dokokin Allah. To yanzu kai za ka bi koyarwan Jesus Christ ne ko kuma za ka bi koyarwan wani daban?
A koyarwan Jesus.
To ka gaya min guri guda ɗaya wanda Jesus ya ce zai mutu saboda zunubanku, ka nuna min guri ƙwaya ɗaya tal.
A ina gani akwai a Matthew, sai dai ban tabbatar a wani aya ba ne. A saboda ya magana akan ɓacewa, ya ce shi ne zai zo ya cike wannan gurbin ɓacewa da aka yi.
To in ya ce zai cike gurbin ɓacewa da aka yi, yana nufin cewa zai mutu kenan ma zunubanku? To yanzu misali ni in ce na zo in cike gurbin zunubanku, hakan yana nufi kenan na dawo kamar Ubangiji? Kaga hakan ba zai mai da ni Allah ba. Kuma hakan baya nufin na zo ne in mutu saboda zunubanku. Eh, ya zo ya shiryar da mutane ne, kuma ko ni ma na yarda da haka. To a ina ya taɓa cewa zai mutu saboda zunubanku?
A ranka daɗe, a John 3:16 an faɗi cewa saboda yana son wannan duniyan ya ba da ɗansa ƙwaya ɗaya tal Ubangiji Allah.
To abin da kake yankowa shine Gospel of John Sura na 3 aya na 16, wanda suke cewa saboda son da Allah yake ma wannan duniyan ya ba da haifaffen ɗansa ƙwaya ɗaya. Aka ƙara da cewa wanda ya imani da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa ne. Amma ka san wannan kalma na begotten cushe ne, wato ƙage ne, kuma haɗe-haɗe ne, an cusa ne kawai a ciki. Amma fa ba ni na faɗi hakan ba, wato Revised Standard Version na Bible shine ya faɗi hakan, wanda manyan malaman Kiristoci masu babban matsayi suka maimaita, suka duba, suka ce wannan kalma na begotten cushe ne kuma ƙage ne, suka ce haɗe-haɗe ne, suka wurgar da shi daga Bible. To wannan kalma na begotten wato haɗe-haɗe ne, cuce ne kuma ƙage ne. To tunda kun ce saboda son da Allah yake ma wannan duniyan ya haiko haifaffen ɗansa guda ɗaya wanda yake so ya samu rayuwa na abada sai ya bi shi, to sai ku bi shi, ba wai ku bi wani ba, wato Paul. To ni ban ga inda matsalan take ba, ban ce kar ku imani da shi ba, ko ni ma ina imani da shi ne, ni ina imani da shi. Kaga Jesus tsira da amincin Allah an masa kaciya. Dan uwa, kai an maka kaciya? To ni an mun kaciya, wa yake bin Jesus, kai ko ni? To wa yake bin Jesus? Jesus Christ ya ce a bi duk abubuwan da suke cikin wato tsohon alkawari. An faɗa a littafin Ephesians Sura na 5 aya na 18 akan kar a sha giya. Haka an faɗa a suran Proverbs Sura na 20 aya na 1 akan kar ku sha giya. Dan uwa, shin kana shan giya?
A ba na sha.
Na ce kana shan giya?
A'a.
Masha Allah, nan kai biyayya mai kyau, amma kana cin alade?
Eh, ina ci.
To kaga an faɗi a littafin Leviticus akan kar a ci alade, Sura na 11 aya na 7 zuwa na 8 akan kar a ci alade. Haka a littafin Deuteronomy Sura na 14 aya na 8 kar a ci alade. Haka a littafin Isaiah Sura na 65 aya na 2 zuwa na 5 an ce kar a ci alade. To ku kuna cin alade, ni bana cin alade, waye yake bin Jesus, ni ne ko ku? Ina tambayan ka, waye fi bin Jesus, kai ne ko kuma ni?
A to amma ranka ya daɗe, in baka manta ba akwai wata sura a cikin New Testament, na manta dai wani sura ne. A suran tana cewa don ka ci wani abu da bakinka baya ɓata imanin ruhin jiki. Kuma kaga Jesus ne ya faɗa.
To amma shine nace a ina ne ya ce ku ci alade? Jesus Christ tsira da aminci ya faɗa a Gospel of Matthew Sura na 5 aya na 17 zuwa na 20 yana cewa idan kana so ka shiga tsarkin mulkin Allah to dole ne ka bi duka dokokin da yake cikin wannan littafi na tsohon alkawari. Don ka ce an ce abin da ka ci da bakinka ba zai ɓata ruhin jikinka ba, to amma kuma ba shine hujja da zai sa ka rusa dokokin wannan tsohon alkawari. Baka da dama da zaka kawo wani saɓani. Idan ka kuskura ka karya umarni ko da ƙwaya ɗaya a Gospel of Matthew Sura na 17 zuwa na 20 ya ce ban zo don in rusa wasu dokoki ba. Ban zo don in rusa dokoki ba sai dai in cika su. To kaga duk wanda ya karya dokoki ko da ƙwaya ɗaya daga tsohon alkawari ba za a ambace shi a mulkin sama ba. Amma duk wanda ya riƙe wannan dokokin kuma sannan ya koyar da wasu, sannan za a kira shi a wannan mulki wato na sama.
Kuma ya ƙara da cewa duk wanda ya karya dokoki ko da ƙwaya ɗaya ne daga tsohon alkawari, to ba zai shiga wannan mulki wato na sama ba, sannan samsam ba zai shiga wato aljanna. To sai ka bi duka dokokin kafin nan ka samu ka shiga aljanna. To a ina ne zaka dogara da cewa wai ka ci alade?
A ranka ya daɗe, ni dai a fahimta ta. A tunda an ce in ka ci ba zai wani ɓata ruhinka.
Na ce akwai inda aka ce a ci alade?
A'a, babu.
To amma kaga haramcin shi a Matthew an faɗa a sura na 17 zuwa na 20 ƙarara. In kuma kai baka fahimtar turanci ne, wannan damuwanka ne, ba damuwa na ba ne. Na ce maka a cikin Bible a littafin Leviticus Sura na 11 aya na 7 zuwa na 8, haka a littafin Deuteronomy Sura na 14 aya na, haka a littafin Isaiah Sura na 65 aya na 2 zuwa na 5. Duk sun ce kar a ci alade, to ni bana ci, da ni da kai waye fifin Jesus?
A ranka ya daɗe, ni fa ka san ina bin sabon alkawari ne.
A to ayin ka duba ko a cikin sabon alkawarin babu inda aka ce, babu inda Jesus Christ ya ce akan wai a ci alade, san babu gurin, in kuma akwai ka kawo min gurin.
A shi da kansa bai fito ya ce wai lalle a ci alade ba.
To ni ina so in yi amfani da zahiri saboda kaga shi a tsohon alkawari ya fito ya faɗa a zahiri, ba a taɓa samu ko da su ɗaya inda koyarwan Jesus ya ci karo da tsohon alkawari ba. In kuma ya saba zai nuna yana ƙarya kenan, wato a Gospel of Matthew Sura na 6 zuwa na 17. Saboda ya ce ni ban zo don in rusa dokokin annabawan baya, ya ce ban zo don rusawa ba sai don cikawa. Cikawa kuma yana nufin bin komai har da tsohon alkawari. To me yasa kuke ƙoƙarin ƙaryata kalmomin Annabi Isa ne?
A'a, sam ni bana cikin masu ƙaryata kalmomi.
To idan ka koma gida, ka je ka yi karatu, sannan kuma ka daina cin alade, ka kuma daina shan giya, sannan ka yi imani da Allah ɗaya, kar kuma ka yi bautan gunki. Ka yarda kuma shi ɗan aikan Allah ne, shi ba Allah ba ne, kuma hakan shi ne kawai zai cire shi ɗan ɗin da yake. Insha Allah ina ganin amsa tambayanka.
A Allah ya albarkace ka sa.
Everyone.